أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 273 a karatun da muke gabatar littafin Imam Bukhari mai suna Al-Adab al-Mufrad. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara. Za mu karanta hadisi na 2218 zuwa hadisi na 2220, zuwa hadisi na 2224 zuwa hadisi 2227, insha Allah. Wannan darasin yana karantar da mu kwana da fitila, bayani akan kwana da fitila a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin da ya sa Imam Bukhari ya kawo wannan babi kenan shine babi na 583, babu la tutraku naru fil bait, kada a bar wuta a gida hina yanamun, a lokacin da mutane suke bacci. Sunan babin kenan, la tutraku naru fil bait, kada a bar wuta a gida hina yanamun, a lokacin da suke barci. حدثنا أبو نعيم شين الفضل بن دكين القرشي قال حدثنا سفيان بن عيينة، سفيان بن عيينة الهلالي، عن الزهري، يا كربو حديث daga الإمام الزهري شين ابن شهاب، عن سالم، حديث سالم yaron Abdullah bin Umar. Salim an abihi, ya karbo daga mahaifinsa. Mahaifinsa shine Abdullah bin Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi ya ce: la tatrukun nara fi Sahih Muslim, babu al'amru bi taghtiyati al-ina'i wa iqa'i siqa'i, hadisi na 2015. Na hadisin Abdullah bin Umar na gaba ɗin ma hadisin Abdullah bin Umar ne. Imam Bukhari ya kawo hadisan nan a jere, kuma hadisan mutum ɗaya ne, Abdullah bin Umar, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwaya ta farko, kaga riwayar Salim. Salim shine yaron Abdullah bin Umar, shi ya rawaito wannan hadisi. Amma riwaya ta biyu fa: حدثنا عبد الله بن يزيد القرشي قال حدثنا سعيد بن ابي ايوب المصري قال حدثني يزيد بن عبد الله بن الهادي عن نافع. Kaga riwaya ta biyu ba riwayar yaron Abdullahi bin Umar bace, riwayar bawansa, yantaccen bawan Abdullahi bin Umar shine Nafi'u maula Ibn Umar. Nafi'u shi ya rawaito wannan hadisi. Na farko yaronsa Salim, na biyu yantaccen bawansa ya rawaito hadisi. An Ibn Umar qala, Abdullahi bin Umar shi ba da labarin nan, ya ce qala Umar, haka ne ko? Sayyidina Umar ya ce, kaga yana ba mu labarin mahaifinsa kenan. Wancan riwaya ta farko ya kawo mana hadisin manzon Allah, muttafaqun alayh. Riwaya ta biyu ya kawo mana bayanin mahaifinsa. Mahaifinsa shine Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ko kowa ya sani, babu wanda ke gaba da shi in ban da Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. To Sayyidina Umar ya ce, inna nara aduwwun, ita wuta makiya ce, fahdharuha, sai ku kiyaye ta. Fa kana Ibn Umar, saboda haka tunda babansa ya faɗa mishi wannan, ya faɗi wannan, sai shi ɗan shine Abdullahi bin Umar ya kasance yatba'u nirana ahlihi, yana bin wutan gidan, wutan iyalansa, wa yutfi'uha, yana kashewa, qabla an yabita, kafin ya kwanta, kafin ya bacci, shine yabita maimakon ya nama, qabla an yanama. Saboda babansa ya faɗa wuta abokin gaba ne. Idan aka ce aduwwun, ana nufin maƙiyi. Wuta tana cikin maƙiya ga ɗan adam. Abinda sai na Umar ya faɗa kenan, innan nara aduwwun, lallai wuta wato tana maƙiya, fahdharuha, saboda ku kiyaye. Fa kana Ibnu Umar yatba'u nirana ahlihi, saboda Abdullahi bin Umar sai yana bin wutan iyalansa. Kaga kenan ba mutum ɗaya ba, gidan Umar, Abdullahi bin Umar ya bi ɗaki ɗaki ya kashe wuta, wa yutfi'uha qabla an yabita, sannan ya kwanci. Wannan hadisin yana Sahihul Adab hadisi na 930. Kaga mun samu riwaya ta biyu har yanzu dai hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa. Sai riwaya ta ƙarshe. Riwaya ta ƙarshe ba hadisin Abdullahi bin Umar ba ne. Kafin nan ma, wato shi wannan hadisin da muka karanta, wato yana nuna mana cewar ya kamata duk sa'ilin da muka ji hadisin manzon Allah mu yi ƙoƙarin aiki da shi. Kaga Abdullahi bin Umar mahaifinsa ya faɗi wannan maganar. Abdullahi bin Umar bai yi wata wata ba, ya kama aiki da wannan hadisi. Saboda haka bai kwanciya ya bacci sai ya kashe wutan gidan kaf. Zai bi ɗaki ɗaki, in ce iyalansa ana nufin mutanen gidan. Hadisi na gaba, haddasana Ibnu Abi Maryam, haka ne, haddasana Ibnu Abi Maryam al-Ghassani. Shi wannan al-Imam Bukhari ya kawo hadisinsa, amma al-Imam Ahmad bin Hanbal yana raunana hadisin shi ga gairuhu min qibal hifdhihi, saboda an samu rauni ta wajen kiyayewarsa game da wasu hadisai a lokacin da ya manyanta. Ibn Abi Maryam, ma shi al-Imam Bukhari yana karɓan hadisin shi, shi yasa ya kawo hadisin nan.
حدثنا ابن أبي مريم الغساني قال أخبرنا نافع بن يزيد. Yace haka ne ko? Nafi'u bin Yazid ya ba mu labari. Qala haddathani Ibn al-Hadi. Ibn al-Hadi yana nufin Shaddad ibn al-Hadi. Shaddad ibn al-Hadi tabi'i ne, ya ba da labari. Qala haddathani Nafi'un. Nafi'u, kaga mun sake dawowa ga yantaccen bawan sai Abdullahi bin Umar. Har yanzu dai hadisin Abdullahi bin Umar ne. Sannan shine hadisi na uku a jere Imam Bukhari ya kawo duka hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda. Hanyar Nafi'u an Ibn Umara, wancan maganar mahaifinsa ne, wannan kuma fa hadisin manzon Allah. Sami annabiya, ya ji Annabi Muhammad, yaqul, yana cewa la tatrukun nara fi buyutikum, kada ku bar wuta a gidajenku. Haka ne? Fa innaha aduwwun, saboda wuta tana cikin makiya ga ɗan adam. Hadisin yana al-Musnad, al-Imam Ahmad ya kawo hadisin nan, amma kamar yadda muka ce yana raunana shi saboda shi Ibnu Abi Maryam al-Ghassani. Al-Imam al-Hakim ya kawo hadisin, shi ma yana al-Mustadrak, hadisin 7765. Yanda hadisin ya zo, inna Nafi'an haddasa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullahi yaqul. Abdullahi bin Umar ya ji manzon Allah yana cewa la tabitannan naru, la tabitannan naru fi buyutikum, kar ku yadda wuta ta kwana a gidajenku. Haka Annabi ya faɗa. Kaga wancan hadisin na Al'adabul Mufrad, la tatrukun nara, kar ku bar wuta. Wancan riwayar kuma fa, riwayar da ta zo a riwayar al-Imam al-Hakim, la tabitannan naru fi buyutikum, kar ku yadda wuta ta kwana a gidajenku, fa innaha aduwwun, saboda ita wuta tana cikin makiya. To tunda Abdullahi bin Umar ya ji wannan hadisi daga manzon Allah, ga baban shi shi ma kuma hadisin da ya kawo, sai na Umar ya ce inna nara aduwwun fahdharuha, shine hadisi na sama. Baban shi, baban Abdullahi bin Umar, Sayyiduna Umar, ya ce wuta tana cikin makiya, saboda haka ku kiyaye ta. Shi kuma manzon Allah fa ya tabbatar fa innaha aduwwun. Fama kana Ibnu Umar, sai Nafi'u ya ce shi Abdullahi bin Umar ma kana yarqudu, baya bacci, hatta la ya da'a fil baiti naran, sai ya tabbata a gidan karkab babu wuta, illa atfa'aha, face ya kashe. Duk inda wuta yake a gidan sai ya kashe. Kaga wannan ya nuna har na kicin, tunda ya ce la ya da'a fil baiti naran, bai barin wata wuta a gidan sai ya kashe. Wa kana akhir ahlul baiti ruqadan. Abdullahi bin Umar shine na ƙarshen bacci a gidan dama. Abdullahi bin Umar shine na ƙarshen bacci saboda iyalansa suna bacci da wuri, amma shi kuma fa kana yusalli, yana sallah a cikin dare ta nafila, qiyamul layl, shine ƙarshen bacci saboda kafin ya barcin, fa idza faraga, in ya gama sallar shi, lam yanam, ba zai yi barci ba, hatta yutfi as-siraja, har sai ya kashe fitilu. Hadisin yana Takhrijul Musnad, hadisin 5396. Waɗannan hadisai gaba ɗaya sun inganta. Sannan hadisi na ƙarshe, حدثنا محمد بن العلاء الهمداني قال حدثنا حماد بن أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بريدة عن أبي موسى الأشعري. Wannan shine ita ce riwayar da aka samu ta wani sahabi, amma duk waɗancan hadisan gaba ɗaya riwayar mutum guda ce, Abdullahi bin Umar, Allah ya kara musu yarda. An Abi Musa, daga wannan hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ya ce ihtaraka bil Madinati baitun ala ahlihi, wani gida ya babbake masu zamansa a garin Madina, minan laili, a cikin dare. Kaga ina an ce ya babbake su, wato duk waɗanda ke gidan sun ƙone a cikin dare. Ihtaraka bil Madinati baitun ala ahlihi, Ala ahlihi din, kaga gobara ta samu gidan akan mazauna gidan, kamar yana ce mana babu wanda ya fita da rai, duk sun mutu. Min al-laili, kuma wannan ya auku ne annabi yana da rai, yana garin Madina. Fa huddisa bi dhalika an-nabiyyu, sai aka ba mu annabi labari. Fa qala, sai annabi ya ce, inna hadhihi an-nar, lalle ita wannan wutar, aduwwun lakum, tana cikin makiyanku. Fa idza nimtum, idan za ku yi barci, fa atfi'uha ankum, ku kashe wannan wutar gare ku. Wannan hadisi kaga shi ma yana daɗa ƙarfafa cewa wuta dai tana cikin makiya. Kuma hadisin Abu Musa ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 4301. Waɗannan hadisai duk sun inganta. To kaga kenan babu shakka wuta tana cikin makiya ga ɗan adam. Wa ya faɗa? Manzon Allah. Ibn al-Arabi ya ce ma'ana kaunin nari aduwwun lana, abin da annabi yake nufi da cewar wuta tana cikin makiya gare mu, annaha tunafi abdanana wa amwalana, saboda in ka dubi wuta kishiya ce ga jikinmu, kishiya ce ga dukiyarmu. In ta samu fatar mutum ba ta bari, ƙona shi za ta yi. In ta samu dukiyar mutum ba ta bari, ƙona ta za ta yi. Idan kuwa wuta ta zama kishiya ga halittarmu, munafatal aduwi, wannan kishiyantar irin na ƙiyayya ne, saboda duk inda wuta ta haɗu da kai ba maganan daɗi. In ta taɓa jikinka ba maganan daɗi, in ta taɓa dukiyarka ba maganan sauƙi. Kaga kenan ƙiyayya ce kai tsaye. Wa in kanat lana biha manfa'a, ko da yake muna da amfani ga wuta, muna samun amfani. Sai ya ce amma ka ɗauki amfanin ka yi tunani, me yasa annabi ya ce maki ita wuta tana cikin makiya? Ai saboda kai tsaye mu da ita ba kamar yadda muke mu'amala da ruwa ba ne. In ka ɗebi ruwa, kaga ruwa abokin hulɗar ɗan adam ne, za ka ɗiba ba zai cutar da kai ba. Amma wuta in ka taɓa ta, kai ma ka sani. To saboda haka amfanin ma da muke samu daga jikin wuta, la ya hasulu lana minha illa bi wasita, ba kai tsaye ba ne, sai an samu tsaka-tsaki. Saboda haka in za ka yi girki, ba wutan za ka ɗora abinci, ka samu wani kwano ka ɗora abincin, ka ɗora akan wuta, shine sai ka mori wutan. Amma kai tsaye ita wutar da kai babu shiri. Saboda haka abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Fa atlaqa annaha aduwwun lana. Ibn al-Arabi ya ce shi yasa manzon Allah ya ce wuta wato makiya ce gare mu, liwujudi ma'na al-adawati fiha, saboda duk abin da ake nufi da adawa akwai shi a tare da wuta. Adawa, ƙiyayya, saboda duk inda aka samu wuta ta taɓa ka, to babu zaman lafiya. So kaga kenan kusantarta ba alheri ba ne ga mutum, sai a larura. Don haka za a yi amfani da ita ne gwargwadon buƙata, da an yi amfani da ita a nisance ta. Shine abin da manzon Allah yake faɗa, kar mu ringa sake game da wuta kamar yadda muke sake game da ruwa. To waɗannan hadisai babu shakka ingantattu ne. In ka dubi bayanin Ibn Hajar da ya kawo a Fathul Bari, mujallar na 11, shafin 86, game da tabbatar da lallai abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. Hadisin ya inganta, gaskiya ne. Wuta tana daga cikin makiya, saboda haka annabi ya yi mana gargaɗi mu zan masu nisantar ta ba masu kusantar ta ba. In za mu kusance ta, mu kusance ta gwargwadon amfani da za mu yi da ita. Don haka yasa al-Imam Bukhari, kaga dai ana maganar masana hadisi, shine na farko, babi musamman yayi, kamar yadda ya babi a nan, haka ya babi a Aljami'u Sahih, la tutrakun naru fil baiti inda naumi, sunan babin kenan, kada a bar wuta a gida idan za a yi bacci, kar a bari. Al-Imam Muslim shi ma ya kawo hadisin. Waɗannan hadisai suna ɗauke da abubuwa kamar kashi uku. Na ɗaya, hadisin Abdullahi bin Umar ya zo da annahyu an zalika, annabi ya hana, saboda kai ce la tatrukun nara, kaga hani ne, kada ku bar wuta fi buyutikum. Wannan kai tsaye babu shakka annabi ya hana. Na biyu, hadisin Abu Musa al-Ash'ari fa Ya bayyana mana hikimar da ta sa annabi ya hana. Me yasa annabi ya hana? Inna hazihi nar aduwwun lakum. Me yasa annabi ya ce kar mu bar wuta? Annabi ya bayyana a hadisin Abu Musa, saboda wuta tana cikin makiya gare mu. Sai na uku shine illar da ake tsoro. Illar da ake tsoro kuwa, wato ya taho ta hadisai da muka karanta da kuma wasu riwayoyin da bai kawo su a nan ba. Wato idan ka samu hadisai da suke magana game da kwana da fitila, in ka tattaro hadisan za ka samu kamar kashi uku ne yadda Ibn Hajar ya bayyana a cikin Fathul Bari. Kashi guda annabi yana hanawa, kashi guda annabi yana bayyana hikimar, kashi guda annabi yana bayyana illar alkhashyatul mazkura. Saboda haka waɗannan hadisai kana iya kasa su kamar kashi biyu. Na ɗaya, mecece illa da ta sa annabi ya hana mu kwana da wuta? Illatul khashiya. Al-imam al-Qurtubi ya ce innal wahida idza bata bi baitin laysa fihi ghayruhu. Idan mutum ya kwana a gida babu kowa sai shi kadai, wa fihi narun, kuma akwai wuta a gidan, fa alaihi an yutfi'aha qabla nawmihi, dole ne ya kashe kafin ya kwanta, kafin ya yi bacci. Aw yaf'ala biha ma yu'manu ma'ahu al-ihtiraq, ko ya tabbata ita wannan wutan ya samar mata da tsaro wanda gidan ba za a samu gobara ba in yana bacci. Wa kana in kana fil baiti jama'a fa innahu yata'ayyanu ala ba'dihim. Idan ko gidan ba mutum ɗaya ba ne, akwai mutane da yawa, wannan farilla ta hau kan wani daga cikinsu, ba dukkansu ba. In ka dubi bayanin Abdullahi bin Umar, sai ya zama ya wakilci iyalan gidansa, ba zai bacci ba sai ya kashe wutan. Wa haqqun bi zalika akhiruhu nawman. Wa ya fi cancanta ya kashe wutan gida? Shine wanda zai kwanta na ƙarshe, abin da Abdullahi bin Umar yake kenan. Faman farrata fi zalika, to dama ɗayan biyu ne, ko dai zaka kwana a gidan kai kaɗai ne, wannan hukunci dai yana kanka sai ka kashe wuta. Idan ma jama'a ce, to idan jama'a ce da yawa a gidan, ba mamaki akwai waɗanda suke amfani da wuta. Wanda zai kwanta na ƙarshe shine wanda zai kashe wannan wutan, ɗayan biyu. Saboda haka sai al-Imam Qurtubi ya ce idan musulmi yayi sakaci fi zalika, don musulmin da ya ƙi, kana lissunnati mukhalifa, ya saba ma sunnar Manzon Allah. Ja al-Imam Qurtubi, idan musulmi ya ƙi kashe wutan, ya saba ma sunnar Manzon Allah. Ai kaga mun karanta hadisi manzon Allah da kansa wani la tatrukun nara, haka annabi ya ce kada ku bar wuta. Idan ku annabi zai faɗa, idan kana cikin masoya manzon Allah ba za ka saba maganar shi ba. Wali ada'iha tarikan, wannan yana Fathul Mun'im sharhu Sahih Muslim, juz'i na 8 shafi na 188. Ibnu Daqiq al-Eid ya ce idza kanat al-illatu fi itfa'i siraj, mecece illa da ta sa aka ce mu kashe wuta? Dama kashi na farko kenan, bayani na farko, akwai illar da ta sa annabi ya ce a kashe wuta. Wannan illar mun karanta a wasu hadisai da suka wuce cewa an samu bera min alhadar min aljar alfuwaisika alfatila, an samu bera da jawo a ci balbal, yana ƙoƙari, wannan bera tana ƙoƙarin ta sanya gobara a gidan. Wannan ya faru a zamanin annabi. Kaga wannan ita ce illa. Anna siraja idza kana ala hay'atin la tasilu ilaiha al-fa'ra. To tunda an samu illa, akwai hikimar gane illa ta hadisi, wanda wannan illar ita ke sa malaman fikihu su gane hukunci. To annabi ya bayyana illar dan abin ya faru a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Bera ya jawo a ci balbal, ya zo ya kifar da shi akan darduma da manzon Allah yake zaune, har ya kona wani sashi. Su kaga wannan illar ita ta sa annabi ya ce to kar a bar wuta a gida idan za a kwanta a yi bacci. To tunda an gano illa, shine Ibnu Daqiq al ya ce idan an magance wannan illar, Bi haisu ala hay'atin la tasul ilaiha al-fa'ra, ya zamanto akwai wutar amma an tsara wutar yanda bera ba zai isa gare ta ba. La yumna'u iqaduhu kama law kana ala manara. Misali, ko a sa ya zamanto ba a ci balbal ba ne, tana da kwai, fitilan kwai, fitila mai koyi, an ɗora ta a wani gurin da bera ba zai isa gare shi ba, ko kuwa ya kasance lantarki ne min nuhasin amlas la yumkinu al-fa'ratu su'ud ilai, bera ba za ta iya isa ga wannan gulob din ba. Aw yakunu makanan ba'idan an mawdi'in yumkinu al-wusul ilaiha, ya kasance an aje fitilar a wani wuri mai nisa, an dai tabbatar bera ba zai isa ga wannan gurin ba, tunda an gano illa. To idan za a iya maganin wannan illar, babu laifi dan an kwana da fitila din. Wannan shine abin da Ibn Daqiq Idi yake faɗa. Wa amma wurudul amri bi idfa'in nari mutlaqan, wannan kashi na farko ne, kashi na farko, domin akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisan zaka ga duk suna bayanin illar, suna bayanin illar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kashe fitila, wanda ya zo cikin hadisin Jabir. Akasari riwayoyin da aka samu na hadisi game da kwana da fitila, akasarin hadisan da aka samu riwayan Jabir ne, kamar waɗannan hadisan da ya kawo a nan hadisan Abdullahi bin Umar ne. Amma inda za ka haɗa hadisan gaba ɗaya, za ka samu Jabir ya fi ruwaito hadisai daga manzon Allah game da kwana da fitila. Kuma a cikin hadisan za ka samu kashi biyu ne. Na ɗaya, an bayyana illa. Me ake nufi da illa? An bayyana sababin da ya sa Annabi ya ce kada a kwana da fitila. Akwai riwayar Jabir da take Sahih Bukhari, babu la tutrakun naru fil baiti. Al-Imam Bukhari ya kawo su duka. Hadisin Jabir bin Abdullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khammirul aniya wa ajiful abwab wa adfil masabiha. Manzon Allah yana ƙirga abubuwan da ya kamata mutum yayi kafin ya kwanta. Manzon Allah ya ce a rufe abinci, a kikkife kwanuka, a kulle kofofi, a kashe fitilu, sannan a kwanta a yi bacci. Annabi sai ya bayyana dalili, saboda bera yana iya sababin gobara in ba a kashe wannan fitilar ba. Riwaya ta biyu ta Jabir har yanzu, wancan riwayar ya ce khammirul aniya. A riwaya ta biyu fa gattul ina'a wa aukus siqa'a wa agliqul baba wa atfi'us siraja. Kalma ta as-siraj, dan Jabir ya kawo riwayoyinsa an samu sunayen fitilu daban-daban. Wannan hikima ce ta manzon Allah. Annabi sai ya kira kowane irin fitila, da a ci balbal da fitilan koyi, duka sai da Annabi ya ƙirga su, saboda kar ka ɗauka don kana da fitilan koyi ba za ka kashe ba. A wancan riwayar ta farko ya ce wa atfi'ul masabiha, kaga almisbahu daban. A riwaya ta biyu Annabi ya ce wa atfi'us siraja. Wannan tana Sahihu Muslim, babul amr bi taqtiyatil ina'i wa ika'i sika, hadisi na 2012. Riwaya ta uku na Jabir har yanzu ya ce inna Rasulullahi qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce agliqul baba wa aukus siqa'a wa akfi'ul ina'a aw khammirul ina'a wa atfi'ul misbaha, maimakon almasabiha. Almasabiha fitilu na koyi. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari kenan. A wannan riwayar kuma wanda tana cikin littafin Muwatta, hadisin 957, Annabi ya ce wa atfi'ul misbaha. A wancan riwaya da ta zo a Sahihu Muslim, wa atfi'us siraja. To sannan mun karanta a baya a wannan littafin hadisi na 2222, hadisin Abdullahi bin Abbas. Hadisin Abdullahi bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza nimtum, idan za ku yi bacci, fa atfi'u surajakum, fa atfi'u surjakum, sai ku kashe fitilunku. Kaga nan Annabi ya kawo kalmar as-siraj, ya kawo kalmar al-misbah. Fa inna shaytan, sai Annabi ce saboda shaydan ya dullu misla hadhihi, yana nuna mabera ala misla hada, yana nuna mabera, ya koya mabera Ya aikata irin wannan, wato saboda ƙona gefen darduma da beraye. Fa tahariqukum, manzon Allah ya ce sai bera ya babbaka ku a cikin dare ba kuma sani ba. Wannan riwaya ta Abdullahi bin Abbas ita ma ta inganta a Silsilatu Sahiha, hadisi na 1426, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 5247. So kaga an samu waɗannan hadisai na Jabir duka sun nuna dalilin da yasa Annabi ya ce a kashe fitila, saboda bera zai iya jawo gobara a gida a dalilin wannan fitila. Ya zo ta hadisin Jabir, ta hadisin Abdullahi bin Abbas, ya zo ta hadisin Abdullahi bin Sarjis. Abdullahi bin Sarjis ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yabulanna ahadukum fil juhuri, kada wani ya yi fitsari a rami, rami kamar ramin kiyashi. In za ka yi fitsari, kar ka yi fitsari a rami. In dai ka ga wani rami, to kar ka yi fitsari a ciki. Manzon Allah ya hana. Wannan yana daga cikin rahamar Allah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga ta duniya gaba ɗayanta. Kaga kenan Annabi ya hana mu mu cutar da ƙwari. Ramin kiyaci in kai fitsari zaka cutar da shi, ba daidai ba ne. Duk inda ka ga wani rami, kar ka yi fitsari a ciki. Wannan hadisin malamai sun kasu biyu, mafi yawa dai sun inganta shi, kamar Ibn Khuzaima, Ibn Sakan, al-Imam Nawawi, Ibn Kasir, Ibn al-Mulaqqin. Amma Muhammad Nasir Din al-Albani yana raunana shi, yana Da'ifun Nasa'i, hadisin 34. Wannan ba shakka gaskiya ne, domin duk malaman sunna sun ittifaki babu kyau ka yi fitsari a ramin wata halitta, ko kiyashi ko ramin wata dabba. Kaga rami ka yi fitsari a ciki, babu kyau. Yana Almugni, mujallar na farko, shafin 225. Fa yukrahu an yabula fi shaqqin aw saqabin. Kaga wani matsatsi ko tsago, imma a jikin gini ko a ƙasa, babu kyau ka yi fitsari a ciki. Yana Almawsu'atu Fiqhiyya a juz'in 34, shafi na 17. Yukrahu tabawul fi thaqabin aw sarabin, wa hadha bi ittifaqi al-mazahib al-arba'a. Duk mazhabobin nan sun tabbatar babu kyau idan za ka yi fitsari, kar ka yi fitsari a ramin kiyashi. Li'annahu inna rubbama kharaja alaihi min al-juhri ma yalsa'uhu. Ba mamaki ramin na maciji ne, kana fitsarin macijin ya fito put yana zuwa ya sare ka, ko ramin kunama ko wani abu, aw ya ruddu alaihi al, ko fitsarin ya sake watsowa gare ka. Saboda lokacin da kake fitsari a ramin, idan akwai wata halitta a ciki, za ta yi ƙoƙarin fitowa. Fitowar nan da za ta yi fitsarin kuma naka sai ya dawo kanka, saboda zai watsu a jikinka. To babu shakka duk malaman sunna sun hana. Zaka gani a Kitabul Majmu, mujallar nabi, shafin 84. Haza muttafaqun alai wa hiya karahatu tanzihin. Malamai suna kyamarsa. Al-Imam Shafi'i yana cewa yadhharu tahrimuhu idza galaba ala dhannihi anna bihi hayawanan muhtaraman. Yana zama haram maimakon makaruhi idan akwai dabba a ciki, saboda cutar da ita ai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ka cutar da wata halittar Allah. Ya ta'azza aw yahliku bihi, saboda dalilin fitsarinka wannan halittan tana iya halaka. So kaga kenan yana haramta idan akwai tabbacin wata halitta tana cikin wurin. Wannan hadisin Abdullahi bin Sarjis ya ce Annabi ya jera abubuwan a cikin hadisi guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yabulanna ahadukum fil juhri, kada wani ya yi fitsari a rami na ɗaya. Sai Annabi ya ce, wa idza nimtum, idan za ku yi barci, fa atfi'u siraja, sai ku kashe a ci balbal. Fa innal fa'arata, domin bera, ta'khudul fatila, yana iya ɗaukan fitila, fa tahriqu ahlal bait, yayi dalilin ƙona mutanen gida. So kaga wannan hadisin ma Annabi ya bayyana illar, kasancewar an samu illa. Shi yasa malamai suke cewa idan an magance illar, ana iya kwana da fitila din. Saboda haka idan aka samu akwai fitilan kwai, idan akwai fitila bai kwai, kamar da Ibn Daqiqil Idi yake faɗa da wasu malaman hadisi da yawa, idan ya kasance fitilar an saka ta a wuri mai tsaro, ba laifi ba ne don ka kwana da ita baka kashe ba, saboda wannan illar. To amma kashi na biyu, Na hadisan, abinda ya sa malaman sunna da yawa suke cewa wannan ba hujja ba ce, saboda hadisan sun zo kashi biyu. Kashi na farko sun bayyana illa, kamar yadda muka faɗa, hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, hadisin Jabir bin Abdullah, hadisin Abdullahi bin Abbas, hadisin Abdullahi bin Sarjis. Duk waɗannan hadisai sun bayyana illa. Illar ita ce annabi ya ce ku kashe saboda gudun gobara. To amma in ka tattaro hadisan za ka gani kashi na biyu fa, annabi ya hana a kwana da fitila, bai bayyana illa ba. To tun da annabi bai bayyana illa ba, ya nuna cewar dole ne a kashe fitila. Ko da an ɗaukan mafitilan mataki na tsaro, ya kamata a kashe. Domin riwaya ta biyu na hadisai da aka samu daga annabi babu bayanin illa, wato babu bayanin sababi. Annabi ya ce ku kashe fitila kawai, ya yi shiru. Kuma duk waɗannan sun zo ta hadisin Jabir. Akwai misali na farko, al-Imam Bukhari ya kawo shi, yana babu iglaqil abwab bil layl, hadisin 6296. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atfi'ul masabiha bil layli, ku kashe fitilu da daddare, idza raqattum, idan za ku kwanta, wa galliqul abwaba, ku kulle kofofi, wa aukul asqiya, ku ɗaure jakunkuna da kuka saka ruwa ko nono ko madara, wa khammiru ta'ama wa sharaba, ku rufe abinci da abin sha, kar ku bar shi a buɗe idan za ku kwanta. Wannan hadisin kaga babu inda annabi ya ce saboda ɓera, a'a, annabi ya yi umarni kawai, atfi'ul masabiha bil laili idza raqattum. Kaga nan umarni ne annabi, ku kashe fitilu in dare yayi idan za ku yi bacci. Babu bayanin illa, sai annabi ya shiru. To tunda an sami irin wannan umarni ba tare da annabi ya bayyana illar da ta sa ya hana ba, kaga ya gwada cewa hanin nan yana nan akan musulmi, ko da ya ɗauki matakin tsaro ma wannan wutan, ya kamata ya kashe wuta, don umarnin ya taho a sake ba tare da an mai kaidi ba. Riwaya ta biyu na hadisin Jabir, wannan ma yana Sahih Bukhari, babu sifati Iblis wa junudihi, hadisin 3280, da kuma Sahihu Muslim, babu al'amri bi taqtiyatil ina, hadisin 2012, hadisin Jabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idhastan jahal layl, idan duhun dare ya tunkaro, yani junhul layl, fa kuffu sibyanakum, sai ku tsare yaranku, fa inna shayatin tantashiru hina idhin, domin shaidanu suna warwatsuwa a daidai wannan lokaci. Fa idza dhahaba sa'atun min al-isha, idan aka samu wani lokaci bayan isha dare ya rufe, fa khalluhum, kuna iya ƙyale su. Wa agliq babaka, sai annabi ya ce to ka kulla kofarka, wadhkur ismallah, ka ambaci sunan Allah, wa atfi misbahaka, ka kashe fitilarka, wadhkur ismallah, kuma ka ambaci sunan Allah. Kaga a nan annabi ya ce saboda ana tsoron bera zai taho ya sa gobara, babu wannan. Annabi ya yi umarni ka kashe fitila ka kira sunan Allah, ka kulla ƙofa ka kira sunan Allah. To kaga nan ma hadisin ya taho ba tare da an yi bayyana illar kashe fitilun ba. Sai riwaya ta uku, hadisin Jabir, wannan ma yana Sahih Bukhari, babu taqtiyatul ina, hadisin 5300, yana Sahihu Muslim, babu al'amri bi taqtiyatil ina, hadisin 2012. Shi ma Imam Muslim ya jero su. Idza kana junhul layl aw amsaytum, wannan riwayar ya ce daga yamma ku tsare yara, daga yamma ta yi daidai lokacin ɓuyan rana, fa kuffu subyanakum, ku tsare 'ya'yanku, fa inna shaitan yantashiru hina izin, domin a daidai wannan lokaci shaidan yake tafiya, yake wato shaidanu suke warwatsuwa. Fa idza dhahaba sa'atu min al-layl, idan an samu lokaci na dare ya wuce, fa khalluhum, sai ku ƙyale su, wa agliqul abwaba, kuma ku kulla kofofi, wadhkuru ismallah, ku ambaci sunan Allah, fa inna shaytana la yaftahu baban mughlaqa, shaydan bai iya buɗe ƙofar da aka kulle. Wa auku qirabakum, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daura bakin jaka da kuka sanya ruwa.
Wadhkuru smallah, nan ma ku ambaci sunan Allah. Wa khammiru aniyatakum, manzo Allah ya ce ku rufe abincinku. Wadhkuru smallahi alaiha, ku ambaci sunan Allah. To sai annabi ya ce walau an ta'rudu alaiha shay'an, ko da ma ba ku samu murfi da za a rufe abinci ba, idan ma za a samu wani tsinke ne a gindaya a saman abincin, a saman kwanon, zai wadatar. Sai manzon Allah ya ce wa atfi'u masabihakum, kuma ku kashe fitilunku gaba ɗaya. Kaga annabi nan ma bai bayyana illar ba. To kenan hadisai sai suka zo kashi biyu. Kashi guda sun bayyana dalilin da yasa annabi ya ce a kashe fitila, saboda gudun bera zai iya jawo gobara. To idan ka magance wannan, kenan kana iya kwana da fitilarka. Wannan fahimta guda kenan. Kashi na biyu fa, annabi ya yi umarni a kashe fitila ba bayanin illa. Manzo Allah ya yi umarni kai tsaye musulmai su kashe fitilu idan za su yi bacci. Al-Imam al-Qurtubi, kamar yadda Ibn Hajar ya ƙoƙarin tattaro bayanin magabata masana hadisi da yake sharhin waɗannan hadisai a Fathul Bari, mujalla na 11 shafin 262, ya kawo bayanin al-Imam al-Qurtubi, ya kawo bayanin al-Imam an-Nawawi, malamai magabata daban-daban irin fahimtar da suka yi ma waɗannan hadisai. Al-Imam al-Qurtubi yana cewa al-amru wan nahyi fi hadha al-hadis lil irshadi. Wannan tsawatar wanda annabi yayi, wato mutum baya samun haramun dan ya saba, in ji al-Imam al-Qurtubi. Wato kamar shiryarwa ce, kamar kiwon lafiya ne, annabi yake karantar da mu abin da zai amfane mu a rayuwar mu ta duniya da lahira, amma ba wai dole ne sai ka kashe fitila kafin ka yi bacci. Wannan fahimtar sa kenan. Yana cewa wa qad yakunu lin nadbi. Haka nan al-Imam an-Nawawi bi annahu lil irshad li kaunihi li maslahatin dunyawiyya. Abinda suke la'akari da shi saboda abubuwan da annabi ya hada a cikin hadisi guda, a rufe kwano, a kulla ƙofa, kaga waɗannan duk sun shafi maslahar rayuwar duniya. Idan an ce ka kulla ƙofar ka kafin ka yi bacci, kaga ana taimaka maka saboda kar ɓarawo ya zo ya shiga ya sata. Kaga ashe ya shafi rayuwarka ta duniya ne. To wannan shi yasa malaman suke cewa hanin da annabi ya yi lil irshadi, saboda shiryarwa ne. Don haka don mutum ya saba ma wannan hanin bai yi laifi ba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma wasu malaman suna cewa wannan tsawatarwar ta annabi ba a cewa mustahabi, ba a ce mata mustahabi. Me yasa? Idan aka ce annabi yana shiryar da mu ga abin da zai zama maslaha diniya, maslahar addini, meye hikimar aiko addini gaba ɗayansa, meye addini yake taimaka ma ɗan adam? Ai daga cikin manufofin addini akwai hifdhun nafsi, tsare rai. Dalilin da yasa aka turo addini gaba ɗaya saboda a tsare mana rayuka. Kaga kenan abin da zai tsare ran nan ba a cewa mustahabi ne. A tsare ma dukiya, a tsare maka rai, duk yana daga cikin manufofi wato na addini. Saboda haka malamai wasu ke ganin wannan tsawatarwar na annabi ba za a ɗauke shi a matsayin mustahabi ba, ya zama dole. Ibnu Daqiq al-Idi ya ce idza kanat al-illatu fi itba'in siraj al-hadar min jarr al-fuwaisiq al-fatila, fa muqtadahu anna siraj idza kana ala hay'a. Idan dai aka ce an yi la'akari da illa, illar ita ce annabi yana tsoron kar bera ya jawo gobara idan mutane suna bacci, saboda haka yasa annabi ya ce a kashe fitila. To tun da haka ne, idan har an tsare fitilar, laukana ala manara, a sashi a sama ko a sashi yana da kwalba, kamar misali fitilan kwai kenan, ana tsammanin gobara ba zai iya tashi ta dalilin haka ba, wannan ba laifi ba ne. Amma idan ka dawo ka dubi hadisai na Jabir kashi na biyu da muka karanta, waɗanda suke nuna annabi ya yi umarnin kai tsaye ba tare da ya bayyana illar ba, to wannan shi yake nuna cewar umarnin annabi dole ne mu ɗauke shi ba tare da la'akari da illar ba. Saboda ya zo ta hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, wa huwa a'ammu min nari suraj faqad yatatarraqu minhu mafsadatun ukhra.
Ai ba wai dalilin gobara kaɗai annabi ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kashe fitilu kafin mu kwanta ba. Akwai illoli da yawa, ba wannan ne kaɗai illar ba, akwai illoli da yawa. Saboda haka yasa mutum ya guji kwana da fitilar shi ya fi dacewa. Wato da za ka kashe fitilar gaba ɗaya da zai fi dacewa, saboda shi ya fi ɗaukan hadisan annabi gaba ɗayansu. Manzon Allah ya tsawatar kada a kwana da wuta, saboda haka kashe wannan wutan. In ka lura kuma da abin da al-Imam Bukhari ya mana a nan, sai kawo labarin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ba zai yi bacci ba sai ya zagaye gidan, duk inda wuta take sai ya kashe. Abdullahi bin Umar ko kaga sahabi manzon Allah ne, shi yana cikin waɗanda suka ruwaito waɗannan hadisai daga manzon Allah. Kaga kenan ashe ba wai ɗaukar mataki kaɗai ne ba, ya kamata a ce ka guje shi. Amma duk da haka akwai malaman da suke ganin idan dai an ɗauki mataki na tsaro ba laifi ba ne. Za ka gani a Sharhul Adabil Mufrad na Ibn Raslan a mujallar na farko shafin 573. Waɗannan hadisan ba su ware fitilar ƙoyi da muke amfani da ita a yanzu ba, fitilar lantarki da fitilar lantarki da fitilar da za a kunna mata wuta kamar a ci balbal, duk suna hukunci ɗaya ne. Me yasa? Malamai suna cewa saboda in ka dubi hadisan, annabi ya ɗauko kalmar duk wata fitila, a wata riwaya ya ce surajukum, a wata riwaya ya ce masabihakum, ya dinga kawo kalmomi har kalma ta alfatila ta zo a cikin waɗannan hadisan. Duk wata fitilar da ake magana a kai sai da ta zo a cikin hadisin, manzo Allah ya ce a kashe. Kaga ya nuna kenan duk wani nau'in fitila ya kamata a ce an kashe, ko da wutar lantarki ne. Misali daga cikin waɗannan riwayoyin, atfi'u masabihakum, atfi'u masabihakum, ku kashe fitilunku. Me ake nufi? Izhabu nuraha, ku kawar da hasken, kamar da al-Imam Munawi yake faɗa a Faidul Qadir, yana juz'i na farko shafi na 143. Abinda yasa ko malamai suke faɗa, saboda shi kansa wutar lantarkin yana da wannan illa. Kuma na taɓa gani wannan ya faru a gidana da rana, Allah ya taimaka da yake ba za a yi gobara ba. Da rana ina gida, rana ma ban fita ba, wannan Allah zai nuna min ikonsa. Sai aka kawo high current, yara sun bar gulob a kunne, sai gulob ɗin ya fashe. Da ya fashe sai ya watsa wuta, kuma ƙasa katifa ce, sai ta kama da wuta. Kuma da rana Allah ya sa ban fita ba, muka yi ta ƙoƙari muka kashe wannan. Kaga abin da manzon Allah ya faɗa sai zama to ya tabbata. Wutar lantarkin kansa sai da abin ya faru. Saboda haka in ka dubi maganar manzon Allah zaka ga akwai hikima, akwai ilimi. Shi annabi ba sai ya zauna ya bayyana mana abubuwa daki daki ba. Wuta idan an ɗauki tsaro a kanta, babu shakka da yawa malamai suna inganta idan mutum kamar wuta na lantarki yana da sauƙi, ba za a danganta shi da wuta irin na aci balbal da wutar fitila irin na mutanen da ba, amma haɗarin dai guda ce. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله. من كل دار ترى. Alhamdulillah. Yana daga cikin bayani da al-Imam al-Qurtubi yayi wajen sharhin wannan hadisin, daga cikin malamai waɗanda suka sharhin Sahihu Muslim, al-Imam al-Qurtubi yana cewa: tadammana hadha al-hadis anna Allah atla'a nabiyahu. Waɗannan hadisai suna nuna cewar Allah ya nuna ma Annabi Muhammad, Allah ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alama ya kunu fi hadhihi al-awqat. A lokacin da ɗan adam ya kwanta yana bacci, akwai abubuwa da suke aukuwa ga ɗan adam, banda Allah babu wanda ya san su. Saboda haka sai Allah ya nuna ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda me? Saboda manzon Allah ya karantar da mu. Dalili kuwa, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ashfaq ala ummatihi min alwalidati bi waladiha. Manzon Allah ya fi uwa tausayin da yake ma al'ummarsa ya fi na uwa ga ‘yanta. Tausayi da manzon Allah yake ga al'umma gaba ɗaya ya fi tausayin da mahaifiya take ma ɗanta. Walam yada shafaqatahu diniya wala dunyawiyya illa arshada ilaiha. Saboda haka duk abin da Annabi ya iya sani wanda Allah ya sanar da shi na alkhairi, to Annabi yana nuna ma al'ummarsa. Duk abin da manzon Allah ya sani na sharri, yana ishara ga al'ummarsa. Ai kaga Annabi na cewa ka kulle ƙofa kafin ka yi bacci. Kaga wannan tausayi ne. Yana cewa ka kulle ƙofa, ka rufe abinci, ka rufe abin sha. Duk waɗannan shiryarwa ne. To shine al-Imam Qurtubi ya ce ai Allah ne ya nuna ma Annabi idan mun kwanta bacci akwai abubuwan da suke aukuwa da yawa. Daga cikinsu Allah yana sako annoba. Wannan babu shakka gaskiya ne, yana buƙatar bayani mai ɗan tsawo. Annoba tana yawo. Wannan annoba duk inda ta samu kwano abu ɗaya ta shiga. Babu ko shakka wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah. Saboda haka yasa manzon Allah yake cewa ka rufe abinci kafin ka kwanta. Ka rufe abinci saboda ita wannan annoban da Allah yake sako ta, kuma Allah bai bar sako wannan annobar ba, domin hadisi ya nuna cewar a kusan kowace rana akwai annobar da take yawo a doron ƙasa. To inda duk ta samu abinci na buɗe ta faɗa a ciki. Shaiɗanu suna yawo suna walwala saboda Allah ya ba su iko a kan dare. To sai manzon Allah ya karantar da mu, za ka rufe abincin ka ce bismillah, za ka rufe ƙofar ɗakinka bismillah, duk abin da za ka yi ka kira sunan Allah, fitila kuma ka kashe, ji manzon Allah. Wannan kashe fitilar da manzon Allah ya ce a yi, kar ka ɗauka wai saboda gobara ce kaɗai, ba gobara ba ce kaɗai. Akwai abubuwa da yawa da suke aukuwa wanda kuma cikin ikon Allah har a wannan zamanin an tabbatar, turawa masana sun tabbatar. Menene aka tabbatar? Mutumin da zai kwanta a duhu ya fi samun lafiya akan mutumin da zai kwanta a haske. Wannan masana kimiyya sun tabbatar da haka. Kuma har ma ana danganta Cututtuka irin na kansa da sauransu wanda suna samun ɗan adam a dalilin mai saboda kwanciya akan haske. Baya ga haka, Allah ya gaya mana halittar mu yana yin ta ne a duhu. Khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin salasin. Halitta a bayan halitta a cikin duhu guda uku. Saboda haka a lokacin da ka kwanta bacci, a lokacin Allah yake maka kwaskwarima, yake gyara ma lafiyar jikinka, yake ayyuka da yawa. Amma idan ka bar haske, to waɗannan abubuwan ba za su auku ba. Saboda haka za ka samu an yi rabi an bar rabi. To abin yana ta tafiya sai mutum ya cimma matsala ga rayuwar shi. Kuma za ka ga misalin bayanin a cikin Alkur'ani. Saboda haka yasa in ka dubi waɗannan hadisai kamar riwayoyin da muka kawo, manzon Allah bai barin wata kalmar fitila saboda hikima. Dan inda ya ce alfatila, sai a ce to ai a ci balbal ne kawai. Manzon Allah sai ya kawo as-suraj, manzon Allah ya kawo al-misbahu. Duk waɗannan sun zo a cikin hadisinsa. Ya ce ku kashe al-misbahu, ku kashe as-suraj, ku kashe al-fatila. Duk waɗannan kalmomin annabi yake ishara da su. Me yasa? Saboda mu gane abin da annabi yake mana ishara da shi shine kar mu kwana da haske. Ka kwana a cikin duhu ka fi samun nutsuwa, ka fi samun lafiya akan mutumin da zai kwana a haske. Ka je ka yi bincike za ka gani, babu ko shakka. Domin ayoyin Alkur'ani masu mana ishara, kamar misali a Suratul Furqan aya ta 47, Allah maɗaukake ya ce wa huwa alladhi ja'ala lakum al-laila libasan. Allah ya saka muku dare a matsayin mai sutura, wan nauma bacci a matsayin mai subatan hutu, waja'ala nahara nushura. Amma da rana fa Allah ya saka yini a matsayin lokacin walwala na neman abinci. Kaga kafin Allah ya ce hutu, baccinku ya zama hutu, sai da aka ce daren ya zama sutura gare ku, dare ya zama sutura gare ku, bacci ya zama hutu gare ku. Ka dubi abin da Allah ya faɗa da kansa. Farriwayatu lati atat ala sabilil umum litashtamila kullu anwa'i dawi. Saboda haka wannan yake nuna idan mutum ya ce bari ya kunna fitila ya kwanta da daddare, ya saba ma abin da Allah ya faɗa. Abin da Allah ya faɗa, ja'ala lakumul laila libasan. Al-libas, idan aka ce al-libasu sutura, mayafi, me mayafi yake nufi? Idan an rufe mutum ai kaga babu haske. Saboda haka sai Allah ya mai da dare ya zama mai duhu, duhun nan ya zama sutura. Saboda haka sai ɗan adam ya ji daɗin bacci. Amma idan ka bar haske, wannan baccin ba zai maka daɗi ba. Wannan ƙa'ida ne, domin ka saba ma tsarin da Allah da kansa ya faɗa. Ya ce a tal marra bi itfa'in nari wa marra bi itfa'i sirat. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo kalmomin nan gaba ɗaya. Wata kalmar ya ce a kashe, a ci balbal, wata kalma ya ce a kashe fitilu. Wala ta'aruba bainaha, kuma babu saɓani, babu akasi akai. Li'annahu fi waqtin wa asrin al-Mustafa, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai babu wasu fitilu da suke amfani da su illa waɗannan, tunda a zamanin manzon Allah babu irin wannan lantarki da muke amfani da shi. A Suratul Mulk Allah madaukake cewa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa atadna lahum adhab as-sa'ir. Kaga al-masabih kamar yadda ya zo a cikin wannan sura, haka ya zo a cikin hadisin manzon Allah, wanda sai yake nuna alaƙar da take da fitila da hasken taurari da hasken rana. Kazalika kalimatu suraj tustakdam lil istida'a, kamar yadda Allah ya amfani da kalma ta almisbahu wanda ta zo a cikin Alkur'ani, haka nan kalmar ta zo a hadisin manzon Allah, kuma tana ma'anar abin da duk yake ba da haske. Kaga kenan duk abin da ke iya ba da haske kamata ya ce an kashe shi. Wanda ya zo misali in ka ɗauki wannan a nan a Suratul Mulku, zayyana sama a duniya bi masabiha, a Suratul Nuhin waja'ala al-qamara fihinna nuran waja'ala ash-shamsa siraja. Kaga duke kenan Allah ya kawo kalmar ash-shamsu a matsayin fitila, sai ya kira ta sirajan, wanda kalmar as-siraju ta zo a hadisin manzon Allah da annabi ke cewa a kashe fitila. Kaga wanda ke nuna Fitilar da take da wuta kenan. A nan yasa malamai suke ta alakanta waɗannan ayoyi da kuma kalmomi da suka zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan ka dubi Alkur'ani zahiri, babu ko shakka Allah ya tabbatar mana tsarin da ya mahalittar mu na dare tsari ne na hutawa wanda ba a son haske a tare da shi. Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi. Misali a suratul Naml, Yunusa, Allah shine wanda ya sa muku dare don me? Litaskunu fihi, don ku samu nutsuwa, ku huta. Wan nahara mubsira. Rana da rana fa Allah sai ya sa muku haske da kuke iya gani. Kaga da ya ce ya sa mana dare don mu huta, sai zamanto duhu ne. Ashe hutunka yana ga duhu. Amma da ya ce rana ya sa mana haske, hasken nan da ya ba mu da rana don neman abinci ne. Sai ce inna fi zalika la ayatin liqaumin yasma'un. Anan akwai abin lura ga mutane da ke sauraro. A suratul Naml aya ta 86, alam yarau anna ja'alna al-laila, shin mutane ba su gani mun saka dare liyaskunu fihi, dan su samu hutu a ciki. Wan nahara, muka saka yini, mubsiran, shine mai haske wanda ake gani. Me yasa Allah maɗaukaki bai kawo rana a cikin dare ba, sai kawo hasken da ba zai iya cutar da kai ba, kamar hasken taurari, kamar hasken wata, wanda Allah maɗaukaki ya kira shi da annur, waje alal qamara nuran, bai kira shi da as-siraju ba. Allah maɗaukaki ya ce dare ya yi shi ne saboda me? Liyaskunu fihi, saboda mutane su huta a ciki. Saboda haka yasa babu lokaci da ɗan adam yake hutawa kama a cikin dare. Ake cewa idan baka samu baccin dare ba, ko kayi da rana ba zai biya ba, ba zai taɓa biya ba. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. A suratu Gafir Allah madaukake ce Allahu alladhi ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi. Allah shine wanda ya saka muku dare don ku huta. Wan nahara mubsira. Ka duba yadda Allah yake ta kawo kalmar mubsira mubsira, ya faɗa a suratu Yunusa, ya faɗa a suratu Namli. Ya saka yini saboda me? Yini mai haske, saboda ya dace da bukatunmu. An saka yini ne saboda a tafi neman abinci, manomi ya tafi gona, ɗan kasuwa ya tafi kasuwancinsa, kowa mai sana'a ya samu damar tafiya sana'ar shi. Amma dare fa, me yasa Allah bai sa haske ba? Litaskunu fihi. Wannan kalma na cewa don ku samu hutu, ashe idan kuwa aka ɗauko haske aka kawo dare, to babu hutu, saboda ya saba matsarin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya saba matsarin Allah. Wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasan. Wannan ya zo a suratul Furqan. Wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasan wan nawma subatan wa ja'ala an-nahara nushura. Allah shine wanda ya sanya muku dare a matsayin sutura. Kaga idan aka ce sutura, babu haske, an rufe ka. Wan nawma subatan, sai aka sa bacci ya zama hutu. Wa ja'ala an-nahara nushura, Allah sai ya sanya yini ya zama lokaci na walwala, lokacin da ake farkawa a tafi neman abinci. Liyu'akkida ala ahammiyatin nawmi fi dhalami. Waɗannan ayoyi malamai suna cewa Allah ya ƙarfafa mana, yana ƙarfafa mana bacci a cikin duhu. Duk waɗannan ayoyin suna mana ishara da shi. Farabata al-maula tabaraka wa ta'ala bainan naumi as-sabati wa baina ja'alihi al-layl libasan. Saboda haka sai Allah ya haɗa tsakanin abu biyu, ya saka dare a matsayin sutura, ya ba mu bacci a matsayin hutu, sai ya haɗa tsakaninsu. Me yasa? Liyadulla ala ahammiyati zalama, saboda ya nuna mana muhimmancin samuwar duhu kafin kai bacci, maimakon mutum ya riƙa kwanciya a haske. In ka dubi tafsirin al-Imam Tabari, al-Imam Tabari ya ce li'annahu ja'alahu li khalqihi jinna. Shi dare Allah ya saka shi ne a matsayin garkuwa, garkuwa ya nuna fiha, wanda mutane suke samu tsaro da shi, wa yaskununa, saboda ka jikinsu sai ya samu hutu. Fasara lahum sitaran, saboda ka daren sai ya zama kamar mayafi ne ga 'yan adam. Yastatiruna bihi, Kamar mayafi ne 'yan adam suke amfani da shi suna rufe asirin juna, kama yastatiruna bi siyabin lati yuksaunaha, kamar yadda mutum yake ɗaukan mayafi ya ruhu, haka Allah ya ɗauki dare ya rufe mu da shi saboda ya zama taimako ta inda za mu samu cikakken hutu. Wannan kaga malaman tafsiri suke ta faɗin haka. Kuma in ka dubi Alƙur'ani, duk inda Allah maɗaukake ke ƙirga ni'imar dare, zaka ga yana alaƙanta ta da hutu, yana alaƙanta ta da hutu. Saboda me? Ya nuna mana cewa dare tsarinsa na duhu shi ya fi dacewa da hutawa na ɗan adam. So a ce wancan umarni na manzon Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku kashe fitilu, idan ka taƙaita shi sai ka ce a'a, fitilar idan ba za a yi gobara ba a batta a kunne, ka taƙaita bayanin manzon Allah. Allah ya karantar da Annabi ilimi mai faɗi, sai ka taƙaita shi. Babu shakka gaskiya ne, kamar yadda muka kawo akwai malamai da yawa, Ibnu Daqiq al-Id, kamar al-Imam al-Qurtubi, al-Imam an-Nawawi, duk suna cewa idan fitilar ma kanta ta samu tsaro ba laifi ba ne don baka kashe ba, saboda wannan umarni da Annabi ya mana ba wai dole ba ne, umarni ne na tausayi gare mu, saboda akwai ilimin da Allah ya bashi wanda mu ba mu sani ba. Annabi yana tausaya mana abin da zai taimaka ma rayuwarmu. To ba shakka haka ne, dan an samu fitila tana da tsaro kana iya barinta ka kwana, amma dai an taƙaita hani da manzon Allah yi. Shi abin da manzon Allah ya ce ku kashe fitilu, me ya kamata ga musulmi? Ya kashe fitila. Malamai suna cewa babu laifi don ka aje ashana a kusa, saboda in larura ta taso sai a kunna. Idan toci ne yana kusa, idan larura ta taso a kunna. Amma za ka samu akwai mutumin da bai ma iya kwanciya a duhu, shi gaba ɗaya a haske yake kwanciya, kuma yana maki lafiyarsa ma yana mata illa bai sani ba. Kaga saboda me? Saboda mun bar umarnin manzon Allah. Kuma in ka dubi Alkur'ani, duk inda ka samu aya da take magana akan ni'iman dare, to babu shakka zaka ga akwai hikimar da ta sa Allah Maɗaukaki ya kawo daren ya kawo yini. Misali a Suratul Qasas daga aya ta 71 zuwa 73, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah. Allah ya ce idan da zai ba mu dare tutur, babu rana, dare ne kurum har tashin kiyama. Man ilahun gairullah ya atikum bidiya, waye wani abin bauta wanda ba Allah ba wanda zai kawo muku haske? Ashe kaga daren akwai hikimarsa, hasken akwai hikimarta. Sai Allah ya ce afala tasma'un, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan. Ka tambaye su da Allah zai ba ku yini tutur kai tsaye a yi ta samun yini ba dare har zuwa tashin kiyama. Man ilahun gairullah, waye in ba Allah ba, ya atikum bilailin, wanda zai kawo muku dare, taskununa fihi, wanda za ku iya hutawa a ciki. Kaga Allah ya ce wanda za ku iya hutawa, kaga bai faɗa da rana ba, saboda rana ba lokacin hutu ba ne. Sai ya faɗa a dare, domin dare shine kaɗai lokacin hutu. Sai Allah ya ce afala tubsiru, da shin ba ku gani? To ashe kawo mana yini da dare kowanne da hikimarsa. Sai ya ce wa min rahmatihi, yana daga rahamar Allah, ja'ala lakum al-laila, sai Allah ya sa muku kuna da dare, wan nahara kuma kuna da yini. Akwai dare akwai yini. Me yasa? Sai ya bayyana hikima, litaskunu fihi, in dare yayi ku huta, da rana fa walitabtagu min fadlihi, da rana ku je neman falalar Allah, ku je neman abinci. Sai Allah ya ce wala allakum tashkuruna, ana tsammanin ku ce mun gode Allah, mun gode. Ana tsammani ku yi godiya ga Allah. Saboda haka shi Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da ya tsara akwai hikima. Da Allah maɗaukaki ya kawo dare ya sa duhu, haka ake so kai bacci. Ai Allah bai manta ba. Manzon Allah ya ce ku kashe fitilu. Babu ko shakka Annabi ya faɗi maganar da ta dace da nassin Alƙur'ani. Idan ka kashe fitila to ka dace da tsarin halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafinsa Miftahu Daris Sa'ada, yana juz'i na farko shafi na 208, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da yake bayani game da ni'imomi guda biyu ɗin nan, ni'imar dare da kuma ni'imar yini. Khassa subhanahu an-nahara bi dhikri al-basari li'annahu mahalluhu, li'annahu mahalluhu. Allah sai ya keɓe yini, sai ya kawo afala tubsirun, saboda ai baka gani sai da yini. Wa fihi sultanul basar wa tasarrufu. Idan aka ce gari ya waye, to lokacin ido yake da iko, lokacin ido yake da iko. Da rana babu mai iko a jikinka kamar idanunka, yana da iko. Shi yasa ake cewa sultanul basar wa tasarrufuhu. Shugaba a jikinka shine idonka, idan ba makaho ba ne, da tasarrufin da zaka riƙa yi ta wannan duka Allah ni'imarsa ya saka da rana ne. Wa khassa bil layl wa khassa al-layla bi dhikri sam'i. Amma da Allah ya tashi magana akan dare, in ka dubi waɗannan ayoyi na suratul Qasas, ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya. Sai ce afala tasma'un. Da yake Qur'ani Allah ya tsara shi da ilimi. Da ake magana akan dare sai Allah ya kawo ji na kunne. Me yasa? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ai li anna sultana sam'i yakunu bil layli. In dare yayi ido ba shi da aiki, kunne shike da iko. Saboda haka in dare yayi Allah yana ƙara ma kunnuwanka ƙarfi wanda ya fi tasiri akan ganinka, saboda ganinka ya gama aiki, saboda shi ganinka da rana yake aiki. Saboda haka da Allah ya magana ni'imar dare sai ce afala tasma'una, ba ku ji ne? In daren yayi ba kwa gani, Allah yana bunƙasa kunnuwanku, ni'imar ji ita ke da ƙarfi akan ni'imar gani. Kaga sai Allah ya ƙarfafa ni'imar ji ya raunana ni'imar gani saboda jiki ya samu hutu. Saboda matuƙar ɗan adam yana ganin abu to ba zai hutu ba, zai bacci ba. Me yasa kaga ake cewa kar ka aje wai talbishin a ɗakin kwana? Saboda zai hana ka bacci ko? Ai duk abin da za a iya gani to kar a aje shi kusa. To idan an kashe wutar gaba ɗaya, ai kaga an bi umarnin manzon Allah. Saboda haka yasa sai Allah ya kawo kalma ta tasma'un, ya ce wa tasma'u fihi alhayawanat. In ka dubi dare babu abin da ke da iko kamar kunnuwa. Saboda haka dabbobi Allah ya ƙarfafa kunnuwansu a cikin dare, suna ji ma la tasma'u fin nahari, wanda inda rana ne ba za su irin wannan jin ba, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Li'annahu waqtu hudu'il aswati, saboda in dare yayi sai Allah ya sanya sauti gaba ɗaya ya lafa, sauti sai ya lafa. Saboda haka ƙaramar ƙara sai kaga ta iso kunnanka. Amma inda rana ne wannan ƙarar ba za ta iso ba saboda hayaniyar jama'a. Wa humudul harakati, in dare yayi motsi ya taƙaita, yasa ake cewa dare yayi tsit, wato wuri yayi shiru. Wa quwwatu sultanis sam'i, a lokacin sai Allah ya ƙarfafa sauraro na halittun Allah gaba ɗayansu. Wa ba'ufa sultanul basar, sai Allah ya raunana iko na gani. Saboda haka idan kana zaune sai ka ji gyangyaɗi na kama ka, saboda aikin ganinka ya ƙare, yanzu aikin kunnuwanka ne. Aikin kunnuwanka kuwa ba za su hana ka kai baccin ba, amma idan idonka na buɗe to babu shakka ba za ka samu damar bacci ba. Saboda haka sai Allah ya ƙarfafa ma jin ɗan adam, ya raunana ganin ɗan adam. Wannan haru bil akasi, idan gari ya waye fa sai Allah ya ƙarfafa ganin ɗan adam, sai ya raunana jin ɗan adam. Fihi quwwatu sultanul basar wa ba'fu sultanus sam'i. Ka duba yadda Allah yake tare nan halittu. Allah subhanahu wa ta'ala shi yasa kaga a ƙarshe ya ce wala allakum tashkurun, ana tsammanin ku yi ma Allah godiya. Allah ka samu iya maka godiya. Haka in ka dubi bayanin masana kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo, akwai al-Imam Sa'di yana cewa sultanu sam'i fil layli ablagu min sultanil basari. In dare yayi Allah yana ƙarfafa ji, sauraro na halittu gaba ɗaya fiye da gani da suke yi. Babu shakka akwai halittu da suke gani a cikin duhu, wannan kyauta ce da Allah ya musu. Wa aksuhu an-nahar, idan gari ya waye sai Allah ya raunana Jin halittu sai ya ƙarfafa gani, saboda in bai raunana jin halittu ba, da yawa za su kurmance saboda yawan ƙara da motsi da abubuwa. Sai Allah ya raunana ji ɗin gwargwadon yanda ba za ka cutu ba, sai Allah ya ƙarfafa ganinka, ganinka ya fi jinka ƙarfi. Wa fi hadhihi al-awqat shine wa fi hadhihi al-ayati, al-imam Sa'ad ya ce to waɗannan ayoyin tanbihun, suna faɗakar da mu ila anna al-abda, shi ɗan adam, yanbaghi lahu an yatadabbara ni'amallahi alai, ya kamata ɗan adam ya ringa tadabburin ni'imomin Allah. Babu shakka Allah ya mana ni'imomi, kamar yadda yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za mu taɓa ƙirga ni'imomin Allah ba. Wa yastabsira biha, mutum ya ringa amfani da waɗannan ni'imomi, yana suna zama basira ga rayuwarsa. Wa yaqisaha biha li adamiha, saboda haka sai ya ringa kwatantawa, inda Allah bai ban wannan ba da me zai faru? Ai shi yasa Allah ya ce inda an ba ku dare babu yini, ya za ku yi? Ana so mu yi tunani ne. Yanzu dai gashi dare yayi, a ce gari ya waye, rana ta ki zuwa. Kana jin muna da technology da zai kamo rana da ƙarfin tsiya ya fito mana da ita? Wallahi babu shi, ba kuma za a taɓa samu ba. Shi yasa Allah ya ce man ilahun gairullah. Inda za a samu technology da zai da Allah bai faɗi wannan ba. Wani abun bauta ne wanda ba Allah ba ya atikum bihi, wanda zai zo muku da rana? Wallahi in muka tashi babu rana, sai dai mu koma masallaci mu yi ta addu'a, mun san dai ƙarshen duniya ya zo. To saboda haka wato al-Imam Sa'adi ya ce idan Allah ya faɗi abu ni'ima, ka kwatanta inda babu ita ya za ka yi. Ta nan ne za ka gane ni'imar Allah tana da girma. Wannan yake taimakawa mutum ya iya godiya ga ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Fa innahu idza wazana baina halati wujudiha, ka kwatanta samuwar wannan ni'imar, wa baina halati adamiha, da kuma rashin wannan ni'ima, tanabbaha aqluhu, daga lokacin hankalinka zai farka. Amma saboda shagalta, saboda ɗan adam ya shagalta, yanzu haka mutum ɗaɗɗaya ne yake shakkar gobe rana za ta fito. Mutum ɗaɗɗaya ne shi yana da yaƙini yanda muka ga dare gobe rana za ta fito. Yana da yaƙini, kamar bature yana cewa nan gaba sai an samu shekara biliyan 4 rana na bullowa tana ɓuya. To kaga wannan hauka ce, harsashe ne, zato ne. Da za mu tashi babu ranan, me za ku yi? Shine bayanin Allah. Saboda haka wa Allah godiya, mai ta roƙonsa ya ƙarfafa ma imanin mu, kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mu yi ƙoƙarin aiki da umarnin manzon Allah. Babu shakka kashe fitila in za a kwanta shi ya fi dacewa da umarnin manzon Allah, kuma ya fi dacewa da kiwon lafiya shi kansa. In ka yi bincike ka tambayi masana kiwon lafiya za su gaya maka kwanciya a haske yana illa mahalittar ɗan adam, yana illa, yana kawo cututtuka wanda ana cewa daga ciki akwai cutar zuciya, ana cewa daga ciki akwai ma dalilin diabetes, yana daga cikin abin da kwana a haske duk yana iya haifarwa. Wannan yana cikin abin da su masana kiwon lafiya suke faɗa. Wato shi jiki na ɗan adam da ke Allah shi ya halicce shi, ya tsara shi ta inda in ka bi shi a tsarin Allah to za ka zauna lafiya. Amma in ka saba to babu shakka mutum ba zai zauna lafiya ba, zai samu matsala. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a kwanta a kashe fitila. Kuma ba wannan ne kaɗai a hadisin ba, mun karanta hadisi na 1174 a wannan littafin, mun karanta shi a baya, hadisin Abu Kahilin al-Ahmasi ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya taho ga manzon Allah ranar Juma'a ya ya tarar da manzon Allah yana huɗuba. Faqama fi shamsi, sai ya tsaya a rana. Fa amarahu, manzon Allah sai ya daina huɗubar ya ce kai tahawwal ila dhilli, ka koma inuwa. Manzon Allah ya ce ya koma inuwa, kar ya tsaya a rana. Me hikimar abin? Saboda manzon Allah ya san a daidai wannan lokaci tsayuwa a ranar cutar da lafiyarsa ne. Kaga kenan da Annabi ya ce koma inuwa, ai umarni ya masa, wannan umarni kuma akwai maslaha ga rayuwar shi.
Ya ce ka koma inuwa. Hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 833. Akwai riwaya da ta zo ta Alqama, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan fi shamsi. Manzon Allah ya ce martahawwal ila dhilli, ka koma inuwa, fa innahu mubarakun, saboda yana da albarka. Kaga annabi ya faɗa mar kalma a dunkule, inuwa tana da albarka. Fa'idojin da zaka samu a cikin inuwa suna da yawa akan fa'idar da zaka samu a cikin rana. Wato ranar za ta cutar da kai, koma inuwa za ka fi samun fa'idoji. Amma annabi bai ƙirga su ba. In aka ce za a ƙirga fa'idar da ake samu a inuwa, suna da yawan gaske. Manzo Allah sai ce fa innahu mubarakun, ai inuwa tana da albarka. Al-Imam Munawi ya ce kasirul baraka wal khairi wan naf'i. Idan da za a ƙirga ni'imar Allah da take inuwa, in ni'imar tana da yawa, da alkhairin Allah da amfani da ake samu. Liman tajannabal julusa fi shamsi alladhi yuharriku da'a dafin. Rana daga cikin illarta tana zaburar da cutar da ba mamaki dama can ka daɗe da warkewa, to wannan zafin zai iya zaburar da wannan cutar ya dawo da ita. Saboda haka yasa zama a ranan annabi ya ce kar ka yi. Manzon Allah bai tsaya yana masa dogon sharhi ba, illa kawai ya ce ka koma inuwa, inuwa tana da albarka. To amma maganar manzon Allah takaitacciya, in za a yi sharhinta za a samu bayani mai tsawo. Akwai riwaya da yake cewa iyyakum wal julusa fi shamsi, ku daina zama a rana, fa innaha tublis sauba. Mafi ƙarancin cutarwan rana tana kodar da tufafi. Kuma ai kaga gaskiya ne, in dai za a aje abu a rana, to rana sai ta sa ya koɗe. Mafi karanci manzon Allah ya ce tana kodar da tufafi. Wato wannan ishara ce annabi ya maka, idan rana za ta kodar da tufafinka, me zatanka kuma ga jikinka? Wa tuntunin riha, manzon Allah ya ce kuma tana sa mutum ya yi ƙarni. Duk wankar da kai, ko da za ka yi wanka da safe, ka zauna a rana ka wuni, sai ka yi ƙarni. Haka manzon Allah ya faɗa. Annabi ya ce wa tuzhiru da'a dafin, rana tana fitar da cutar da take ɓoye a jikin ɗan adam. Wannan riwaya tana da rauni, amma ta dace da waɗancan bayanai da aka samu ingantattu daga manzon Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wanda ya ce an shigo gidansa, an shiga ɗakinsa ko me ba a gan shi ba, domin na kashe wutan ɗakina, don haka ni na gamsu. To ashe wannan ba tambaya ne malam, bayani yake. To amma akwai wanda ya rubuta tambaya da daddiya, yana cewa mace mai jinin al'ada za ta iya yin alwala idan za ta kwanta barci? Babu shakka ba kyau, babu kyau ga mace in tana haila ta yi alwala. Ba sai ta yi alwala ba in za ta kwanta barci, ba sai ta yi alwala ba in za ta yi zikiri. Wannan ba ta buƙatar alwala, kuma alwalan ba shi da tasiri ma hailarta. Babu shakka alwala yana tasiri ga mai janaba, amma alwala bai tasiri ga mace mai haila. Ba daidai ba ne mace ta yi alwala don za ta kwanta bacci. Wannan ya saba ma sunnar annabi. Yana Sharhu Nawawi ala Sahihi Muslim a juz'i na 3 shafin 218. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Mun gode da kallon tashar Tafarkin Tsira mai albarka. Don Allah kuma share, comment da subscribing.